Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 16. Sai da Aslam ya kwashe sati ɗaya a gida yana jinyar jikin shi. Zuwa yanzu ya warke ras, duk ciwukan da ke jikin shi sun warke, sai abin da ba za a rasa ba. Fuskar shi ma ta dawo normal kamar bai taɓa samun wani matsala a wurin ba. Baya fita ko ina daga gida sai masallaci. Abincin ma mai gadi yake aika ya siyo mishi. A gefe guda kuma ya ɗaura ɗamarar yaƙi da zuciyar shi domin ya cire tunanin Asma a zuciyar shi. Ya tabbata yana ya rasa ta ne ta har abada, tunda idan lissafin shi daidai ne, yau saura wata ɗaya cif ta zama mallakin wani shi. Sai dai kuma ko ɗigo bai ragu daga soyayyar da yake ma Asma ba, sai ma abin da ya gaba. Ba ƙaramin kokawa yake da zuciyar shi ba don ganin ya yakice ta daga zuciyar shi, amma ina, yanzu ta kai ga har gizo take mashi idan yana zaune a ɗaki. Shi karan kanshi abin har mamaki da tsoro yake bashi. Hotunan ta kuwa yanzu su ne komai na wayar shi, ko ina ka buɗe a wayar shi hotonta ne, hatta password ɗin wayar shi yanzu Husna ne. Ganin yana azabtar da kanshi a banza ya sa ya yanke shawarar da yake ganin shine daidai a gare shi. Aikawa ya mai gadi ya siyo mai SIM card na MTN har guda biyu. Saka SIM ɗin guda ɗaya ya buɗe WhatsApp da shi da suna MM, ma'ana mahaukacin masoyinki. Lambar ta take ta WhatsApp da shi ya ɗauka. Lambar ta da take WhatsApp da shi ya ɗauka, ya yi saving a cikin sabon SIM ɗin. Ya kunna data, nan take kuwa account ɗinta ya applying a wayar shi. Shiga ya mata sallama, ba ta online. Da haka ya sauka, bini bini ya duba ya ga ko ta hau online, amma shiru har washe gari. Sai kusan yamma ta hau online ɗin, tana cikin duba message ta ga message ɗin Aslam. Ba ta san lambar ba. Shiga ta ta duba ta ga sunan MM. Daurewa ta ta amsa sallama, lokacin ko yana online. Dan duk bayan minti minti yake kunna data ko za ta mai reply. Kamar jiya jira yake ya shiga jero mata gaisuwa da ban gajiya, sannan ya gabatar da kanshi a matsayin 'yar class ɗin ce. A wani group na 'yan department ɗinsu ta ɗauki lambar ta. Jin haka kuma mace ce ba namiji ba, ya sa ta saki jiki da shi suka dinga fira. Daga ƙarshe har exchanging hotuna suka yi. Ya lalubo hoton wata ma'aikaciya a kamfanin su da ta nace tana son shi take turo mai hotuna, ya tura ma Asma a matsayin nashi. Ba ƙaramin daɗi wannan lamari ya ma Aslam ba. Har voice take yi jefi jefi in suna fira. Shi kuma bai taɓa yin voice ba. Ita kuma ba ta taɓa kowa ana iya yin haka ba. Ba taɓa kawo ana iya yin hakan ba, don haka ma tunaninta bai taɓa kawowa wai Aslam ba ne. A kwana a tashi ba wuya, yau saura sati 4 biki cif bikin sa Asma. Ta kowane ɓangare shirye-shirye ake yi ba kama hannun yaro. Kowa ka gani a gidan yana cikin shirye-shirye ne, ba ga iyayensu ba, ba ga amaren ba, ba ga angwayen ba. Shirye-shirye ake yi kamar ba a taɓa yin biki a gidan ba. Yau ku kuwa amare uku reras, angwaye biyu, dan har zuwa lokacin ma maganar Batul da Bash bai daidaita ba. A ɓangaren diramar su ko sai abin da ya ƙaru, har ta kai ma da iyaye maza ma sun san da wannan 'yar tsamar da ke tsakaninsu. Abu dai sai gaba gaba yake yi. Yau da ta kama ranar Laraba, Alhaji Baba ya kira Dadi da Abba don ya ji shirye-shiryen me suke yi, dan shi ma ya san ta inda zai fara nashi shirin. Dan jin wannan bikin yake a ran shi kamar bai taɓa aurar da ɗa ko jika ba. Dadi ya ce mun gama magana da momi su. Zan ba da kuɗi a je Dubai a yi musu siyayyar kayan furnitures da kuma kayan kicin da dai sauran duk wani abu na tarkace da ya kamata a sai musu. Na bata na gaba ɗaya su huɗun ne, duk da ita Batula har yanzu na ga bata fitar da tsayayye ba, amma dai na ba da har da nata kasancewar ba mu san yadda Allah zai yi ba. Alhaji Baba ya ce masha Allah, komai yayi, Allah ya albarka ya ƙara buɗi. Gaba ɗayansu da amin suka amsa. Alhaji Baba ya kalli Abba ya ce kai kuma fa Yusufa, me kake shiryawa? Abban ya ce dama ni ma mun yi magana da Maryam akan batun kayan ɗakin da na kicin ɗin, amma tun da ya riga ni furtawa shikenan, ni zan ɗauki nauyin duk kayan da amaran za su yi amfani da shi na fitar biki da ma na kwalliyar amarci, sai kuma batun abincin da za a ci tun daga satin da aka shiga bikin har zuwa sanda biki za su baƙi za su gama komawa, na ɗauki nauyi. Drinks, ruwa, nama, kifi, komai ma da za a ci na ɗauki nauyin. Alhaji Baba ya ce alhamdulillah, komai yayi, Allah ya muku albarka. To ai kun gama kwashe duk manyan hidimomin ma. To ba damuwa, ni ma ba za a bar ni a baya ba. Zan sayo wa kowaccensu sabuwar mota da kuma ba ta kuɗi miliyan 1 ta riƙe a hannunta, wacce za ta yi sana'a sai ta ja jari, ko ya kuka gani? Lefe dama kowane ango mun ba su dama su je su haɗo abinsu da guminsu, haka ma sadaki kowannensu ya ciro daga aljihun shi. Wurin zama dama kowannensu ya gama gininsa, me kuka ce? Dadi ne ya ce komai ya yi Alhaji, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Shi ma Abba godiya ya shiga kwararowa tare da addu'ar Allah ya ƙara nisan kwana. Alhaji Baba ya ce magana ta biyu da yasa na kira ku akan Batula ne. Har yanzu bata gabatar mana da kowa ba, kuma gashi yau biki saura sati 4.
Idan muna da yawan rai, to kar ku manta, dama na ce duk wacce ba ta da tsayayye ni zan zaɓar mata miji na gari. Akwai wani jika na na wurin abokina Alhaji Hudu mai rasuwa Mahmud, na san kun san yaron. Ya gama karatun shi na sojoji, yanzu haka soja ne mai muƙamin kaftin. To da shi zan haɗa ta, saurayi ne bai da mata. To amma kuma Hajiya ta same ni da wani magana, wai tana ganin kamar yaron nan Bashiru kamar soyayya suke yi da Batula. To ni dai na ce mata anya kuwa, na inda soyayya suke yi yana ji ana ta shirye-shiryen aurar da 'yan uwanta. Dole zan yi wani yunƙuri shi ma. To tunda dai kun ga haka, kuka ga haka nan, ƙila zato ne kawai muke yi, amma duk da haka zan kira su anjima shi da Batulan na ji ta bakin su. Dadi ya ce gaskiya ne, ni ma ina zargin hakan, kamar akwai wani abu a tsakanin su, duba da yanayin yadda suke mu'amala da 'yan kwanakin nan. To da na samu momin su ma da maganar ta ce min ba soyayya suke yi ba, asali ma gani take kamar babu jituwa a tsakanin su. Alhaji Baba ya ce ko ma dai menene, yau zan kira su na ji ta bakin su don kar ma mu shiga haƙƙin su, ko ya kuka gani? Nan take Dadi da Abba suka yi na'am da shawarar Alhaji Baba. Haka suka ci gaba da tattauna muhimman maganganu kafin suka yi sallama da shi suka wuce. A ɓangaren Dr. Bashir kam yana cikin tsaka mai wuya. Shi yanzu damuwar shi ɗaya, ta yaya zai iya furta wa Batula soyayya? Ya san a halin yanzu idan ya furta mata so ba za ta saurare shi ba. Shi kuma yana tsoron ta ce ba ta son sa, dan ba zai iya jurewa ba. Kuma baya so a yi bikin nan a ce ban da su a ciki. In ba haka ba da ya ɓata lokaci. Har zuwa lokacin ma da ita ma za ta ƙware mai da za ta kware mashi, amma ba shi da isasshen lokacin. Da haka ya yanke shawarar kawai zai turo iyayen shi ne ya ce ita ta ce ya turo su. In ya so sai ya toshe kunnen shi daga masifar ta. Wuyarta dai a ɗaura idan ta shiga hannun shi zai ladabtar da ita ne. Yana tsaka da wannan sake-saken ne kira ya shigo wayar shi daga Amir. Wai Alhaji Baba na neman shi yau da daddare. Sauke ajiyar zuciya ya a ran shi yana fatan abin da ya yi hasashe ya tabbata. Da daddare bayan ya idar da sallar isha'insa ya yi wanka ya fesa adon shi kamar yadda ya saba idan zan je tsokanan nan na faɗa. Ɗaukar kiɗin motar shi ya fice daga gidansu zuwa gidan Alhaji Baba. Daidai wannan lokacin Batul na hango zaune a gaban Alhaji Baba. Kallon ta ya ce Batula, abin da yasa na kira ki dama, na ga har yanzu baki gabatar da naki manemin ba, kuma gashi na ga yau har saura sati 4 biki. Ina fatan baki manta da magana na ba, na cewa duk wacce bata fitar da miji ba zuwa lokacin da na baku, ni zan zaɓar mata miji da kaina. Gaban Batula ne yayi wani irin muguwar faɗuwa. Nan take ta shiga haɗa zufa, ita dai a halin yanzu ba ta da wanda za ta gabatar a matsayin mijin da za ta aura. Dan ko saurayi ba ta da shi, ita yanzu babban ma damuwarta bata san wanda Alhaji Baba zai zaɓar mata a matsayin miji ba. Ƙila ma ɗaya daga cikin almajiran wannan abokin nashi ne Alhaji Malam. Wani zuciyar ne ta ce mata ya Bashir fa. Take kuma wata zuciyar ta ce Allah ya kiyaye ki da auren wannan ɗan banzan mutumin. Wata zuciyar kuma ta ce to ai ko gara ya Bashir ɗin akan almajirin Alhaji Malam. Dan ko ba komai shi ɗan gayu ne kuma kyakkyawan gaske. Wata zuciyar kuma ta ce kina hauka ne Batul? Idan ke kina iya auren shi to shi ya gaya miki yana son ki ne? Haka ta sake-sake ta saka wancan ta kwance wancan. Alhaji Baba ganin shirinta yayi yawa ne yasa ya gyaran murya tare da cewa ke nake saurare fa Batula. Ɗagowa ta ta kalle shi bayan ta haɗiye wani busassen miyau ta ce ni ba ni da wani zaɓin kaina a halin yanzu. Dama dai za a ƙara min lokaci ne zuwa gaba kaɗan. Alhaji Baba ya ce babu wani lokacin da za a ƙara miki. Na san kin san halina sarai. Bana magana biyu. Yanzu tambayar da zan miki ki bani amsa tsakaninki da Allah. Idan kika ɓoye wani abu kin cuci kanki. Menene tsakaninki da Dr. Bashir? Sautin bugun zuciyarta ne ya ƙara ƙarfi jin an ambaci sunan shi. Ita ko menene tsakaninta da Dr. Bashir? Banda rashin mutunci. Ita ko a fuska ma bai taɓa nuna mata alamar yana son ta ba, amma tana ji a zuciyarta da ya furta ba shakka za ta iya auren shi. Dan tana ma jin shi sosai a ranta. Cikin kasalalliyar murya ta ce babu komai a tsakaninmu da ya danganci soyayya. Murmushi Alhaji Baba ya ce to masha Allah. Tashi ki je, daga nan zuwa kowane lokaci za ki tsinkayar kirana. Dr. Bash kam yana isowa fat ɗin Momi ya fara nufa da nufin ya ganta kafin ya je amsa kiran Alhaji Baba. Shiga ya mai falo ba kowa sai katon TV da ke kunne na ta aiki. Neman guri ya zauna, ko wani daga cikinsu zai sauko. Cikin harɗe hanya ta fito daga fat ɗin Alhaji Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta yi kenan? Me hakan ke nufi? Hakan na nufin za a yi sarakar ta kenan ga almajiran Alhaji Malam? Tabɗi jam. Ashe akwai kallon rashin M a gidan nan kuwa. Dan wallahi ba za ta yarda a yi sadakar ta ba. Sai ka ce wata ƙosai. A haka ta shiga falon hankalinta duk a tashe. Jin motsin ƙofa ya sa Dr. Bash da ke zaune a falon saurin ɗagowa ya kalli bakin ƙofar. Ai kuwa carab idanun shi ya sauka a kanta. Wani daɗi ne ya lulluɓe shi, take ya saki wani ƙayataccen murmushi, sai dai kwata-kwata ita bata gan shi ba.
Ganin haka yasa tana zuwa daidai shi za ta gifta shi. Ya saka mata ƙafa. Tuntuɓe ta da ƙafar shi, hakan yasa ta yi baya za ta faɗi. Har ta rintse idonta don ta sadakar ta faɗi ta gama. Sai dai jinta a jikin mutum yasa ta saurin buɗe idanunta. Irin riƙon na ya mata kamar suna rawar Indiyawa. Karab idanunsu ya sarƙe da na juna. Kallon ƙuda suka shiga yi wa juna na some seconds. Hannayenta ta miƙa ta tunkuɗe shi gabaki ɗaya. Ba shiri ya sake ta, balla mai harara ta buga tsaki. Ita yau ba ta jin yin surutu don tana da tunanin yi a gabanta. Raba shi ta wuce shi cikin salon takunta na yanga. Juyawa yana kallon ta har ta kama kafar bene za ta haye. Ta tsinci muryar shi yana cewa, "Mutum mutum mummuna sai shegen yanga haka. Ke ba kyau ba, amma iyayenki ya fi ƙarfinki. Tsabar muni ko saurayi baki da shi, duk ƴan uwanki an kai kuɗin auren su banda ke. Ki bani dama kawai na taimake ki, na rufa miki asiri, na lallaɓa na ce masu daddy kin ce kina so na. Na yi maneji da ke, don barin ki haka ma a gida a aurar da ƴan uwanki za ki zama abin tausayi ne." Wani irin juyowa ta yi tana ƙanƙance idanu cike da masifa. Lip ɗinta har rawa yake yi tsabagen an taɓo ta. Ta ce, "Allah Ubangiji ka tsare ni." Tuf, ta tofar da yawu gefe. Ka fita ka fita ka fita ka kafin ta tako gaban shi cikin wani irin catwalk. Dan nesa da shi kaɗan ta tsaya ta kalle shi a yatsune. Ta ɗaga yatsanta tana nuna kanta daga sama har ƙasa ta ce, "Kalle ni from up to down, wallahi na fi ƙarfin ai maneji da ni. Kuma da kake batun kyau, na san ko gasar kyau aka saka tsakaninmu, kafin mutum 100 su jefa maka ƙuri'a, mutum biliyan sun jefa ma. Aure ne dai ba zan aure ka ba. Baka daga cikin ma tsarin irin mazajen da suke burge ni, ka gane ai." Ta ƙarashe tare da ɗaga mai gira da murza hannunta ya ba da sauti tas. Tunda ta fara magana yake binta da wani irin kallon ƙauna. Nan bakinta yake bi da kallon sha'awa, ji yake yi kamar ma ya kamo ta ya shiga kissing ɗinta madly. Har mafarki yakan yi jefi jefi gashi na yana tsotsar bakinta. Sai da ta juya za ta bar wajen ya dawo daga duniyar begen lips ɗin nata. Wani irin taku ta shiga yi da gayya wanda ya fi na ɗazu ɗaukar hankalin shi. Ɗaga murya ya ce, "Kar fa ki yi tunanin son ki nake yi, taimakon ki zan yi, kar a zo ana kwatance da ke a unguwa. Wannan wadda ta kwantai ɗin nan, to tunda kuma ba kya so kin hutashe ni." Ko juyowa ba ta yi ba balle ta tanka shi. Sai da ta ƙule wa ganin shi sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wani kyakkyawan murmushi ne ya kubce mai tunawa da gadar zaren da yake shirin ɗaura mata ta bi ta kai. Na turo iyayen shi ya ce in ji ta. Kwafa ya ce, "Yarinya za ki yi bayani ne, Allah dai ya kai damo ga harawa." Juyawa ya fice daga faɗin zuwa na Alhaji Baba. Yana nan a inda ya gama magana da Batul, bai kai ga mata shi ba. Bayan sun gaisa ne har da ɗan taɓa wasa na kaka da jika. Alhaji Baba ya kalle shi ya ce, "Abin da ya sa na kira ka Bashir, tambayar ka nake so na yi tsakaninka da Allah, ka gaya min gaskiya. Menene tsakaninka da Batula?" Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi, Hamdala ya shiga jerowa a zuciyar shi kafin ya ce, "Alhaji, soyayya muke yi. Ina son ta, tana so na, amma ta ki bani dama na turo magabata na. Nayi na yi ta ki amince min. Wai ita ba ta da ra'ayin a haɗa bikinta da na kowa, ta fi son a yi bikinta ita kaɗai. Wai na bari sai an gama bikin 'yan uwanta sai na fito. To dama ni ma gobe nake son na samu su Abba da zancen." Alhaji Baba ya ce, "Kai madalla, abu yayi kyau. Tashi ka je, Allah ya ma albarka. Gobe ka ce ma Alhaji Usman ina son ganin shi." Godiya Bashir ya.